أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zuwan muku na Magada Annabawa. Ni Muhammad Dauda ni ne zan jagoranci wannan shirin, a inda muke tare da babban malamin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci, akramakumullah.
Barka malam, muna godiya.
Da fatan kun zo lafiya malam.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan zaure, kuma a cikin abin da ya gabata, idan ba ku manta ba, muna magana ne akan wato haɗin kan musulmi a mahanga Alƙur'ani mai girma, a inda malam ya mana bayanai mabambanta, kuma dai har yanzu muna cikin wannan maudu'i din, wanda insha Allahu ta'ala za mu nema ga su malam domin ya zama shirin namu ya ɗora daga inda muka tsaya. Akarmakumullahu, mun waiwayo zuwa gare ku insha Allah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi, sannan kuma bayani ya kawo mai zuwa ga abin da ya shahi mahangan Alkur'ani mai girma game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah.
Sannan bayanai sun gabata a zaman da suka gabata game da abin da ya shahi mahangan Alkur'ani.
Na'am, akramakumullah.
Wasu bayanai wanda muka yi game da abin da ya shahi mawkifin shi Alkur'ani mai girma. Mun ce mawkifi ne wanda yake ijabi, ma'ana Alkur'ani yana ta'ayidi, yana ƙarfafa janibin ya zamanto kenan an samu haɗin kai tsakanin al'umma, tsakanin musulmi.
Na'am.
Hakanan kuma janibin abin da ya shahi rarrabuwan al'umma, Alkur'ani mawkifin shi salbi ne game da abin da ya shahi wannan aiki. Wato Alkur'ani ya zargi waɗanda suke rarraba addininsu, kuma ya zargi waɗanda suke raba kan al'umma da kan musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Saboda haka kuma mun yi bayanai game da abin da ya shahi hanyoyin da Alkur'ani ya yi bayani waɗanda idan an samu saɓani a cikin al'umma, yanda ya kamata kenan ya zamanto an warware.
Na'am.
Wannan ya kawo mu game da abin da ya shahi wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani masu girma cikin Suratu Hud, aya ta 118, wanda a cikinta ana fahimtar cewa kaman abin da ya shahi ikhtilafin al'umma da kuma saɓaninsu, kaman wani abu ne wanda yake an riga an ƙaddara shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara ma wannan al'umma.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Bayan da za ta yi yawa, bayan da za ta kauce ma wannan ikhtilafin.
Ma'ana abu ne wanda yake ba makawa sai ya faru. Na'am, akramakumullah.
To saboda haka in haka ne, kaga kenan zai zamanto kenan ya jayo tambayoyi na cewa kenan menene amfanin kuma a zuwa umarci al'umma da ta haɗa kai, menene kuma fa'ida ya zamanto an tsawace ta da ainihin watan kauce ma rarrabuwan kanu.
Gaskiya ne.
Haka kenan muke cewa
Kuma menene fa'idar ya zama an zarge ta a lokacin da ya kasance kai ya rabu?
shine ka gani? To wannan zai zamanto kenan dole muna buƙatan mu bincike ayoyin Alkur'ani masu girma
Na'am, akramakumullah.
da kuma tafasir na malamai na musulunci game da abin da ya shahi wannan aya, mu gani menene mahangansu game da abin da ya shahi wannan aya din.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Kamar da muka yi bayanin aya tana cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am.
Ce illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Suna cewa kenan Allah subhanahu wataala ce wala yazaluna mukhtalifin, kenan mutane ba su gushe ba suna saba tsakanin su, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma rahama. Walidhalika khalaqahum, kuma saboda wannan ne Allah subhanahu wataala ya halicce su.
Na'am.
Wannan kaga zahirin aya tana nuna kenan Bayan da za a zamanto al'umma ba ta rarrabu ba, kuma haka Allah ta'ala ya so.
Ba ta rarrabu ba, na'am. Mm.
Saboda haka kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma rahama su kaɗai ne ba su rarrabu ba.
Na'am.
To kuma sannan walidhalika khalaqahum, shi wannan zalika yana koma ne zuwa ga watan yana koma ne zuwa ga ikhtilafi ko yana koma ne zuwa ga rahama.
Mm. Na'am.
Watan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane ne don su saba da junansu, ko kuma ya halicce su ne saboda ainihin watan rahamar shi.
Mm.
Ya zamanto kenan sun haɗa kansu, sun bi Allah subhanahu wa ta'ala, sun kasance ƙarƙashin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
To wannan mun fara bayani a cikin tafsirin ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, Ayatollah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah, a cikin littafinsa Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal.
Alaikumussalam. Mhm. Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Ya zo da bayanai a taƙaice nan wurin yana bayani game da abin da ya shahi wannan aya ɗin kan cewa yana cewa fil ayatil ula mahallul bahs isharatun ila wahidatin min sunanil khalq wal wujud.
Mm. Na'am.
Cikin aya ta farko kenan a nan wurin kenan aya ta wadda ta gabata ta 117.
Mhm. Na'am.
Hakanan kuma a farkon wannan aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala bayani game da abin da ya shahi wata sunna daga cikin sunnonin Allah subhanahu wa ta'ala na abin da ya shahi kenan halittan shi, wallati tumathilu al-lubnat at-tahtiyya li sa'ir al-masail al-murtabita bil insan, waɗanda suke masala ainihin watan tubali na ainihin watan na asase na ainihin watan sauran mas'aloli wanda suke da alaƙa da shi mutum.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
وهي مسألة الاختلاف والتفاوت في بناء الإنسان روحا وفكرا وجسما وذوقا وعشقا. To shine kenan abin da ya shahi mas'alan ikhtilafi, watan saɓani da kuma bambanci wanda ake samu a cikin abin da ya shahi ginin shi ɗan adam, sawan ɓangaren abin da ya shahi ruhi ne, ko ɓangaren abin da ya shahi fikira, ko ɓangaren abin da ya shahi jiki, ko ɓangaren abin da ya shahi ɗanɗano, ko abin da ya shahi shauƙi, ko abin da ya kama da hakan.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma wa mas'alatu hurriyatul irada wal ikhtiyar.
Mm. Mhm.
Sannan kuma aya tana bayanin game da abin da ya shahi hurriya, yanci na ainihin watan irada, nufi, da kuma ikhtiyar, da kuma zaɓi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Tun kenan wannan abin da ya shahi kenan
Mm.
yanci na shi mutum yana da dama ya zamanto ya yi nufin abin da yake so, hakanan kuma yana da dama ya zaɓi abin da yake so.
Yanci. Mm. Ya zaɓi abin da yake so, na'am. Kenan malam, kamar muna fuskantar ba magana ne akan abin da ya danganci haɗin kai ba na mutane a yadda shi wannan malamin ya fassara ita aya kenan.
To amma na'am, shi kamar yana bayanin abin nan, abin da ya shahi ayat tana bayanin wata sunna ce daga cikin sunnoni na ainihin waton Allah subhanahu wa ta'ala na ainihin wato abin da ya shahi shi ɗan adam.
Mm. Na rayuwa, na'am. Na'am, akramakumullah.
To saboda haka zai zamanto kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da abin da ya shahi mas'alan sunna ta samuwan mutane da kuma ainihin waton halittansu da kuma irin bambancin da ake samu tsakaninsu ɓangaren abin da ya shahi ginin jiki ko ɓangaren abin da ya shahi tunani ko abubuwan da suke so.
Mm. A tsakaninsu, na'am. Mm. Na'am.
Irin wannan bayanan suna da yawa sosan gaske a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, nan gaba za mu ishara kansu.
Gaskiya ne. Mhm. Na'am, akramakumullah.
To yana cewa taqulu al-aya walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am. Mm.
Sai ke cewa li alla yatasawwar ahadun minan nas anna ta'kid Allah wa israrahu ala ta'ati amrihi dalilun ala adami qudratihi ala an yaj'alahum fi sayrin wahidin wa manhajin wahid.
Mm. Mhm.
Cewa abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala zo da wannan magana kan cewa da wannan mashi'ar tashi da ya so zai sa ya zamanto dukkan mutane sun zamanto abu guda akan addini guda, sannan kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na'am. Mm.
Da ya so zai haka, wanda ya nuna kenan babu wani al'amari wanda ya hita ƙarƙashin ƙudura da kuma mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
To Allah subhanahu wa ta'ala in ya tashi ya zamanto duk mutane sun bi shi ƙaharan,
Na'am. Mm.
Zai zamanto kenan sun bi shi, kuma in ya so haka nan hakan ɗin zai yiwu.
In ya so hakan zai yiwu. Na'am.
Amma zai zamanto kenan bai da ma'ana, saboda ba shi ne abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam.
Gaskiya ne. Ya halicci ɗan adam ba. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan wannan ya saba ma gara da kan Allah subhanahu wa ta'ala, ya saba ma hadafi na halitta.
Na'am.
Sannan kuma zai zamanto a wannan lokaci aiko annabawa da manzanni, haka nan kuma da abin da ya shahi batun sakamako na aljanna ko wuta, za su zamanto kenan ba su da wani ma'ana.
Na'am.
Saboda ba wanda zai zamanto kenan ya shige su akan cancanta.
Gaskiya ne.
Idan misali Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta mutum akan dole sai ya yi musulunci, kuma shine kawai addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka a matsayin addini, Allah ya jabbara shi addini haka nan, zai zamanto baya da wani ma'ana nan wurin, saboda shi baya da wani zaɓi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka dan an ba shi aljanna akan asasan wannan tilastawa na yi addinin musulunci, zai zamanto kenan bai da wani ma'ana, saboda ba akan asasan ya cancanta ba ne, abu ne aka tilasta shi.
Bai da wani ma'ana, gaskiya ne.
Hakanan wanda kuma aka tilasta shi akan yayi ayyuka wanda suka sa'a ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, akan wannan asasin ya tayi wuta, shi ma zai zamanto wani nau'i na zalunci a cikin haƙƙin shi, cewa bayan da za a yi ne sai ya aikata abin da zai kai shi wuta, kuma ya aikata kuma abin ya kai shi wuta.
Na'am. Na'am, akramakumullah. Shi ma zai zama ba shi da wata ma'ana. An tilasta shi ne.
Saboda haka zai zamanto zalunci a haƙƙin shi.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ga kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi wannan ba, saboda ya sa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya sa ma hikima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama akwai nau'i na tilastawa. Na'am. Na'am, akramakumullah.
To zai zamanto kenan shine bayan da yake cewa saboda kada wani ya sawwara cewa daga cikin mutane kan cewa shi ta'akidin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nacewan shi akan bin umarnin shi dalili ne akan ainihin watan rashin ƙuduran shi akan ya sanya mutane ya zamanto sun tai a cikin hanya ta hiya guda, ya zamanto sun tai akan manhaji guda.
Na'am.
Haka ne mutane wasu suke ɗauka kan cewa to idan Allah subhanahu wa ta'ala yana ta israr, yana ta ta'kidi akan cewa a bi shi kuma ka a sa a masa, amma duk da haka nan kuma mutane suna ba su bi kuma suna sabawa, yana nufin kenan Allah ta'ala ya kasa sa mutane su bi shi kenan. Saboda kawai wani ya sawwara haka nan, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Sannan yake cewa walakin mithlu hadha al-iman la takunu fihi fa'ida wala fi misli hadha al-ittihad.
Na'am.
Haka kenan yake cewa sai dai irin wannan imanin ko kuma irin wannan haɗin kai, ya zamanto an tilasta mutum akan imani, ko ya zamanto an tilasta mutane akan zama al'umma guda, zamanto kansu ya haɗu, irin wannan zai zamanto kenan baya da wani fa'ida a cikin shi.
Na'am.
A gani kenan zai zamanto kenan falimanul qasri allazi yanba min hadafin ghairi iradi la yakunu alama ala shakhsiyatil fard wala wasilatan litakamul wala yujibu thawaba.
Na'am.
A gani sannan kuma abin da ya shahi kenan shi imani wanda za a tilasta mutum ya zamanto akan dole ne ya yi imani ba akan zaɓi ba.
Na'am.
To irin wannan zai zamanto kenan ya ɓuɓɓugo daga ainihin wato wani hadafi wanda yake babu wata manufa a cikinta.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba zai zamanto kenan alama ne akan cewa, sannan bai zamanto alama akan cewa akan nuna shaksiyan shi wannan mutumin.
Na'am.
Sannan kuma ba zai iya zamanto wasila ba ya zuwa ga takamul shikin shi wannan mutum.
Shi wannan mutum. Na'am.
Sannan ba zai wajabta lada ba, saboda abin da zai yake sa takamul, yake sa mutum ya zamanto tiryan tiryan ya kama hanya ya zuwa ga kamala, shine ya zamanto yana aikata wasu abubuwa wanda suke ingiza shi zuwa kamala.
Na'am. Na'am, akramakumullah. Na'am.
Saboda kamala ba ta zuwa dafa'a guda, bugu guda.
Dafa guda kuma ya kasance da zaɓin kanshi ne yake aikata wannan.
Saboda haka shine to zai zamanto kenan sannu sannu mutum yana bin Allah subhanahu wata'ala, yana taqwa, yana nisantan sabon Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma yana ƙara kaiwa zuwa ga kamala, marhala marhala ne har ya zamanto kenan ya kai ga kamalan da ake buƙata ya zamanto ya kai gare ta.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Kuma akan wannan asasi zai zamanto ya cancance ya samu lada, saboda ya yi ƙoƙari kuma ya yi ijtihadi, sannan kuma ya sadaukar. Akan wannan asasin zai zamanto yana da lada.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan a lokaci guda wannan yana nuna shaksiyan shi kan cewa hakikatan shaksiyar shi ta ginu gini na ainihin watan musulunci, kuma gini akan tarbiyya na da kuma koyarwa na addinin musulunci.
Mm.
Saboda akan zaɓin shi ne ya zaɓi wannan hanya kuma ya tsaya ƙyam akan shi kuma ya ci gaba da tahiya har mutuwa ta same shi.
Mm.
To idan ya zama to duk wannan abubuwan duk babu su, an tilasta shi ne ya yi imani, ayyukan ma da yake an tilasta shi ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Haka kenan babu wata shaksiya tare da shi wannan mutum.
Babu wata shakhsiyya.
Hakanan kuma babu wani maganan kamala, sannan kuma babu wani maganan samun lada saboda ba akan zaɓi ba ne.
Mm. Na'am.
A gani. To saboda haka kenan zai zamanto kenan yake ƙara bayani kan cewa illa anna qimatal insan wa imtiyazahu wa aham ma tafawat bihi fihim an sa'ir al-mawjudat hiya hadhihi al-mawhiba. Yana cewa sai dai kiman shi mutum da kuma abin da zai bashi wani imtiyazi da kuma mafi muhimmancin abin da yake bambance shi da sauran mawjudat, halittu na Allah subhanahu wata'ala, hiya hazil mawhiba, ita ce wannan mawhiba.
Mm. Na'am akramakumullah. Na'am. Mm. Sauran halittu. Na'am.
Wace mawhiba? Wa hiya hurriyatul irada wal ikhtiyar, yancin ainihin watan irada da yana da dama ya zamanto ya nufi abin da yake son ya aikata, kuma yana da zaɓi ya zamanto ya zaɓi abin da yake son aikata.
Na'am. Mm. Ya aikata, na'am, da zaɓin kansa. Na'am.
To saboda haka zai zamanto kenan kamar yadda yake wa kazalika imtilakul azwaq wal atba wal afkar al mutafawita allati yasna'u kullu wahidin minha qisman min al mujtama wa yu'minu bu'dan min abadi.
Mm.
Kamar yadda yake ɓangaren abin da ya shafi zauƙin mutane, abin da suke so, abin da suke shauƙi, ɗabi'unsu, tunaninsu, bambancin da ake samu tsakanin mutane a cikin wannan shine yake kawwana mujtama, sai zamanto ita mujtama ta haɗu.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Saboda idan mun duba mujtama na al'umman mutane wanda suke rayuwa kuma suna tayar da al'amuransu na yau da kullum, za ka samu cewa mutane ne daban-daban da suke da ainihin watan gogewa, yawa suke da gogewa kuma suke da ɓangarori daban-daban wanda suka bambanta da junansu.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Bambance-bambance a tsakaninsu. Mm. Mm.
Kowa yana kawo nashi gudunmawa.
Na'am.
Misali wannan likita ne ya karanci likitanci, yana kawo gudunmawar shi ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya.
Mm. Mm. Kiwon lafiya, na'am.
Wannan misali jami'in tsaro ne, yana kawo gudunmawar shi ɓangaren abin da ya shafi tsaron al'umma.
Mm. Na'am.
Wannan misali yana harkan kasuwanci ne misali, wannan malami ne.
Wannan a ce malami ne misali, wannan ɗan kasuwa ne, wannan manomi ne da sauransu.
Yauwa. To irin wannan ikhtilafin da adda kwai cikin mutane, kuma kowa akan asasin abin da yake so ne yake taya kan shi.
Na'am akramakumullah.
Duk wani takhassusi wanda kaga wani ya ƙware a cikin shi, dama abin da yake so ne kuma ya je takhassusi a cikin shi kuma ya zama wani abu.
Mm. Mm. Mm.
To saboda haka zai zamanto kenan lokacin da zai zo da wannan takhassus ɗin a cikin al'umma, to zai zamanto kenan ya taimaka wurin ci gabantar da wannan al'umma.
Na'am. Mm.
To ta haka al'umma take kawwanuwa.
Al'umma ɗin, na'am.
To wannan ba shakka akwai shi, kuma shi wannan ba shi ake magana a kan shi ba.
Na'am akramakumullah.
Idan mun lura cikin Alkur'ani mai girma akwai bayanai daban-daban wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da wannan mawaƙif daban-daban.
Mm.
Misali
Na'am akramakumullah.
a ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafi a cikin kenan abin halittu, kamar ɓangaren abin da ya shahi kamar cikin suratul Nahl game da abin da ya shahi zuma.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Haka ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafi.
Na'am akramakumullah. Mm.
Haka nan kuma ɓangaren abin da ya shahi kenan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, su wannan ba su ake magana ba.
Na'am akramakumullah. Mm.
Ko kuma abin da ya shahi ikhtilafin dare da rana, haka nan ko kuma ikhtilafin wasu halittu kamar abin da ya zo cikin suratul
Na'am akramakumullah. Mm.
Fatir, suratul Fatir yana cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha.
Mm. Na'am. Mm. Mukhtalifan alwanuha. Na'am.
Haka nan kuma bayani kan cewa wa minal jibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha.
Mm.
Kaga nan duk ɓangaren ikhtilafi na halittu na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bambanci wanda adda kwai a cikin alwanukansu.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka nan ɓangaren abin da ya shahi ma dabbobi ke cewa wa minan nas wad dawab wal anam mukhtalifun alwanuhu.
Mm. Mm. Mukhtalifun alwanuha. Na'am.
Haka nan kuma Abin da ya shahi kenan tsiro, shi ma wa ma zara'a lakum fil ard mukhtalifan alwanuhu.
Mm.
Don Allah subhanahu wa ta'ala bayanin ikhtilafin da aka cikin halittun shi, ko kuma fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, kamar ayar da ta gabata.
Na'am. Mm. Alwanu. Na'am.
To duk wannan yana nuna mana cewa akwai ikhtilafi a cikin halittu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am akramakumullah.
Sannan kuma wannan ikhtilafin tabi'i ne sosan gaske, kuma shine ke ɓangaren ikhtilafin wa ikhtilafin laili wan nahar, misali cikin su ayoyi, saɓanin da ake samu cikin dare da rana, ko kuma abin da ya shaye tasrifin riyah, irin canje-canje da ake samu.
Mm. Na'am. Mm. Dare da rana, na'am. Tasrifin rih, na'am.
Duk wannan yana nuna ikhtilafi ne wanda yake tabi'i cikin halitta na Allah subhanahu wa ta'ala, cikin sammai, cikin ƙasa da sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am.
Ko mutane abin da ya shahe halshen su, ikhtilafi alsinatikum wa alwanukum.
Mm. Na'am.
Duk ayoyin da suke nuna kenan halitta Allah subhanahu akwai ikhtilafi.
Akwai bambanci, na'am.
To wannan ikhtilafi din ba komai ba ne illa aya na Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a lokaci guda, kuma hanya ne zuwa ga takamul na halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma daga nuna ƙudura da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am akramakumullah.
To amma wannan ayar ke cewa wala yazaluna mukhtalifin, shi wannan ikhtilafin cikin addini ne ake magana.
Mhm.
To shi wannan ikhtilafi cikin addini kuma mazmum ne, Allah subhanahu wa ta'ala bai yabe shi ba a Qur'anance, ya yi hani da shi kan cewa Allah subhanahu shi inna dina inda Allah al-islam, addini a wurin Allah subhanahu wa ta'ala musulunci ne, kuma addini ƙwaya ɗaya rak ne.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai son a rarrabu ya zamanto an yi addinai daban-daban.
Mm. An zama ƙungiya ƙungiya.
Yawwa, cikin addinin ma na musulunci Allah subhanahu wa ta'ala bai son mutane su rarrabu, sawan ya kasance akan asasan tanazu ne, wala tanaza'u wa tafshalu.
Mm. Mm. Fatafshalu, na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala so mutane su kasance innamal mu'minuna ikhwa, kasance yan uwan juna, ku kama junanku, ku zama abu guda.
Ikhwa, na'am. Mm. Mm.
Wannan shine ƙarhin ku.
Na'am.
To wannan duk yana nuna mana kenan abin da ya shahi ikhtilafi cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wato ikhtilafi na kaun, ikhtilafatul kauniyya, na halitta na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na kaun, na'am. Na'am, na'am. Na halitta, na'am. Mm.
Wannan abu ne tabi'i sosan gaske.
Ba saɓani ba ne ba wanda yake na addini.
Yawwa, sannan saɓanin da adda ko cikin mutane akan asasan tunaninsu da iliminsu da ƙwarewansu, shi ma hanya ne na takamul ƙin mujtama da kuma ci gabanta, shi ma bai da wani matsala.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma ikhtilafi cikin addini yana da matsala, musamman ɓangaren abin da ya shahi aƙida.
Mm. Na'am, na'am. Mm.
Don muna ganin wannan ɓangaren ne ake musulmi suke kafurta junansu, wannan ya hidda wannan cikin musulunci, wannan ya jiha ma wannan shirka da sauransu.
Sosai. Mm. Mm.
Amma ɓangaren ikhtilafi, ɓangaren abin da ya shahi mazhab, misali ka duba ko a mazhaba ko a makaranta guda, kamar ka duba makaranta Ahlus sunna, akwai mazhabobi guda huɗu wanda su ne suka fi shahara.
Na'am akram. Na'am akramakumullah.
Su wannan sun saba da junansu a wurare daban. Mutum zai muraja'an al-fiqh ala mazahib al-arba'a, zai ga duk abin da ya shahi ibada har zuwa abin da ya shahi mu'amala, irin ikhtilafin da akwai tsakanin waɗannan mazhabobi.
Mm. Mm.
Kuma ba wani wanda zai kafurta wani akan wannan asasi, tabi'i ne, saboda ilal ƙinshi da asbab ƙinshi wadiha ne sosan gaske.
Na'am.
Saboda ɓangaren abin da ya shahi ijtihadi, kowane mujtahidi da ƙa'idodin da yake amfani da su, da usul ƙin da yake amfani da su, da yawa manhajin shi da uslubin shi, duk wannan suna da tasiri wurin ba da fatawa da kuma hidda hukunci.
Mm. Mm. Da abin da ya dogara da shi na hujja da dalili. Mm. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan ya bambanta da wani. Wani ba zai gamsu da wannan ka'idan ba, ba zai yarda da wannan asal ɗin ba.
Mm. Mm.
Ko kuma wani dalili ya isa gare shi, wani dalili bai isa gare shi ba. Wani dalili ya isa gare shi amma ya ma dalilin wata fahimta.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk wannan suna da cikin asbab wanda suke kawo abin nan saɓani a ɓangaren abin da ya shafi ahkam, amma kuma bai zamanto dalilin rarrabuwan al'umma ba.
Mm. Mm.
Kuma kowa ya ɗauka kan cewa ɗan mazhaban Malikiya misali musulmi ne, ɗan mazhaban Shafi'iyya shi ma musulmi ne, ba Hanbali shi ma musulmi ne, ba Hanafi musulmi ne, don da suna da saɓani da junansu.
Na'am. Mm. Su ma musulmi ne, na'am. Na'am.
To amma in ka zo ɓangaren abin da ya shafi aƙida, to nan wurin akwai yaƙi sosan gaske.
Mm. Na'am. Mm. Anan
Saboda za ka samu cewa shi ne a gani su wanda suke ganin su ahlul hadis suna ganin ma su kaɗai ne Ahlus sunna, kuma a aƙidance aƙida su ce ingantatta.
a nan matsalar take kenan malam. Mm. Na'am.
Saboda haka ba su ganin cewa misali ash'ariya wasu mutane da suke akan wani abu na addini.
Mm. Na'am, na'am.
Hakanan ba su ganin mu'tazila wasu mutane da suke akan wani asasi na addini, suna ganin su Suna lissafa su daga cikin waɗanda suke kira ahlul ahwa ko kuma ahlul bid'a ko kuma mubtadi'a.
Mm. Na'am. Mm.
Suna ganin su sun hita daban akan asasin aƙida ne, kuma duk nan ne bahasin takfir yake zuwa.
Na'am akramakumullah. Mm.
Nan bahasin takfir yake zuwa. Saboda haka zai zamanto kuma idan kai bincike kan duk abubuwan da ake kafurta mutane akan shi, ba su da irtibati da usul ɗin nan guda uku wanda muka magana a kansu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am akramakumullah.
Ba su da irtibati da tauhidi, ba su da irtibati da nubuwa, ba su da irtibati da ma'ad.
Mm. Mm. Na'am.
Na'am, suna da irtibati da tafasil ɗinsu.
Mm.
Wani yana ganin cewa shi dole yanda ya fahimci masail na tauhidi dole kuma kowa ma ya fahimci wannan haka nan.
Mm. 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 Na'am, ko kuma haka suke kawai ba za su saɓa wa haka ba.
Shi ne ba su awa.
Na'am.
Saboda haka abin da ya shahe sifofi na Allah subhanahu wata'ala, abin da ya fahimta dole kowa ya ce akan haka nan, in ba haka nan mutum ya kafurta.
Mm.
Abin da ya shahe af'al da dan Allah subhanahu wata'ala, akwai abin da ya fahimta.
Mm.
In duk wanda bai fahimci wannan ba ya hidda mutum.
Mm. Mm.
To duk nan ake samun matsala cikin tafasil.
Na'am.
To amma nan ɗin ma in dai za a yadda da dalili wanda yake mushtarak kuma kowa yadda da shi a cikin musulunci, to zai zamanto kenan ba za a samu saɓani ba, kuma za a kusanci juna.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Za a kusanci juna, na'am.
Kuma hakikatan abubuwan da ake samu ake kusantan juna da su cikin wannan addini sun yi yawa fiye da abubuwan da ake rarrabuwa akan asasansu.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Haka ne.
Mm. Na'am.
To wannan kenan buƙatan ya zamanto kenan mutum ya fahimci wannan.
Na'am akramakumullah.
Sannan shi Ayatollah Makarim a cikin tafsirinsa ya ci gaba da bayani kan cewa wa min tarafin akhar, cikin tafsirin wannan aya din wala yazaluna mukhtalifin, cewa yake cewa min tarafin akhar fa innal ikhtilaf fi intikhab al aqida wal mazhab amrun tabi'i.
Mm. Wala yazalu. Na'am, na'am.
Ce kuma wani ɓangare daban kuma za mu iya ganin shi ikhtilafi da ake samu tsakanin musulmi wurin abin da ya shahe zaɓen aƙida ko zaɓen mazhaba wani abu ne tabi'i.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mhm.
Saboda me? Saboda
Mm.
kowa na da dama ya zamanto ya zaɓi aƙidar da yake ganin dalilan wannan aƙida ɗin ta gamsar da shi.
Dalil. Mm. Ya gamsu da wannan dalilan.
Hakan yana da dama ya zamanto ya zaɓi mazhaba wanda zai ga cewa kaifiyan da ake istinbatin hukunce-hukunce a cikin wannan mazhaba ya gamsu da shi, saboda haka addinan.
Mm. Mm. A wannan mazhaba, na'am, da dalilanta. Na'am.
Amma dai yana nan a matsayin shi musulmi.
Na musulmi, na'am.
Saboda haka idan ya ihtiramin zaɓin wani shi ma, in wani yake misali shi ga firƙar da yake ihtiramin wannan, saboda aka sasan yana da wannan yanci din, ba wanda zai tilasta shi dole sai ya bi wata aƙida.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Sai ya bi wata aƙida, na'am.
Tunda Allah ta'ala da kanshi bai tilasta kowa ba, la ikraha fi din.
Fiddin, na'am.
Saboda haka a babin aƙida Allah subhanahu wa ta'ala na buƙatar mutum ya zamanto ya yi ijtihadi ne wurin fahimta, ya fahimci mas'alar da kyau, ya fahimci adilla ɗinta da hujjojinta, sai ya aƙidantu da ita.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan yake da kima, kuma mutum yana da yanci akan haka.
Na'am. Mm. Mm.
To amma ka ya zamanto an
Kuma wannan ba yana nufin cewa shikenan an rabu ba, kowa ya je ya kama gaban shi ba maganan musulunci misali.
shi ne, ko kuma ya zamanto dalilin adawa da faɗa tsakanin ainihin watan musulmi, yawwa, ta yadda zai zamanto kenan kai ɗan aƙida kaza baka ga maciji da ɗan aƙida kaza, kuma ko da yaushe kana masa fatan sharri, kuma baka ganin ɗan uwanka ne, kuma kana ganin cewa yana da sauƙi ma ka zauna da Bayahude ko Banasare da ka zauna da shi.
Na'am. Ba magana, yauwa. Mm. Mm. Ɓangarori misali na mazahib. Mm. Na'am, na'am. Mm. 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 Mm, mm, mm. Ƙwarai. Ko ya hau mambari ya caccake shi ya ce kaza 'yan bid'a da sauransu.
Shi ne ka gani. To duk wannan akwai matsala hakikatan.
Na'am akramakumullah.
To sai ke cewa ولهذا يقول القرآن الكريم في الآية الأخرى إلا من رحم ربك.
Na'am akramakumullah. Mm.
Kenan abin da yasa yake a aya mai zuwa na cewa sai wanda Ubangijinka ya ma rahama.
Na'am.
Suna na istisna'i.
Mm.
Sai ke cewa walakin hazin rahma al-ilahiyya laysat khasa bi jama'atin muayyana.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan rahama din ba wai ta keɓance wata jama'a ba ne kenan ayyananna.
Mm. Na'am.
Ce misali kawai waɗannan waɗanga mutane su ne Allah yake so, saboda haka su yayi ma rahama, saboda haka su sun samu kansu a haɗe a cikin addini.
Su yau marhama, na'am. Mm. Are, na'am.
Wa'ancan kuma shi bai son su, saboda haka sun waye gari su sun samu kansu cikin saɓani, saboda haka kuma ƙarshen za su tai wuta ne.
Mm. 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 Saɓani, na'am. Mm.
Ba haka yake ni ba.
Mm. Wataƙila ya ba da ma'ana cewa su ba a yi musu rahama ba kenan misali.
Shine kowa yana iya samun wannan rahama.
Na'am.
Shi ne ke cewa fal jami' yastati'un, dukkan mutane suna iya samun wannan rahama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sharitatu ragbatihim, amma da sharaɗi zamanto suna Suna so.
Mm. Na'am. To Eh, malam, lokaci yayi, insha Allah za mu je hutu, in muka dawo sai a ɗora malam.
Kuna nan kan lokaci ya? Insha Allah. Insha Allah.
To malam, Allah saka da alkhairi.
Hayyakum Allah.
Masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi wanda za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shirin na Magada Annabawa. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. To akramakumullah, mun sake dawowa kuna yi mana bayani akan wato haɗin kai akan mahanga ta Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Na'am, akramakumullah.
Kenan kamar yadda Shi'atullah Makarim yake bayani kan cewa fal jami'u yastati'un an yastafidu minha walidhalika khalaqahum.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah.
Kan cewa dukkan mutane baki ɗaya suna iya zamanto sun yi istifada, sun amfana da ainihin watan wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ainihin watan bata keɓance wasu mutane ba ta bar wasu mutane.
Ta bar wasu mutane.
To zai zamanto kenan duk wanda yake so zai iya zamanto kenan ya amfana da wannan rahama ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ya bi ainihin watan addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Akan wannan asasin zai zamanto kenan ya hita daga waɗanda suke sassaɓawa, waɗanda suke ikhtilafi a cikin addini.
Na'am.
To sannan yake cewa al-ashkhas allazina yuriduna an yastazillu bi rahmatillah fa inna at-tariqa maftuhun lahum. Su mutane waɗanda suke son ya zamanto sun shiga ƙarƙashin inuwa ta rahma ta Allah subhanahu wa ta'ala, to hakikatan waɗannan mutane hanya buɗe take gare su.
Na'am, akramakumullah. Na'am, na su shiga cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa. Ar-rahmatu allati afadaha Allahu li jami'i ibadihi an tariqi tashkhis al-aql wa hidayat al-anbiya. Wannan rahama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwanta akan dukkan ainihin watan halittun shi, dukkan bayansa, ta hanyar tashkhisi na hankali.
Na'am.
Wato hankalin ɗan adam shi kan kanshi yana iya fahimtar menene daidai, kuma a lokaci guda wahayi shi ma yana zuwa yana ƙarfafa hankali, yana ta'aidin hankali.
Na'am.
Saboda haka ga kuma shiryawa na su annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke zuwa suna bayanin addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Suna bayani, na'am. Kenan malam, wani lokacin ko da ma ba a ce mutum ga aya ga hadisi ba, hankalinsa zai nuna mai cewa ga abin da ya fi shine zama daidai misali.
Na'am. Shi ne zai iya fahimta menene daidai.
Daga cewa haɗin kai na al'ummar musulmi shine ya fi.
Na'am. Sosan gaske.
Ba lazim ba ne sai ya zama ko an jawo aya an ce mai kaza ko hadisi misali.
Na'am. Shi ne kamar misali wanda su haɗin kan al'umma yana da sauƙin fahimta saboda muna da misalsalan shi a ɓangarori daban-daban.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Za ka samu kamar misalsalan da muka ba da a baya kan cewa misali wasu suna haɗuwa akan masalih, akan asasin maslaha na misali siyasa, ko akan maslaha na tattalin arziki, ko akan wata maslaha ta ƙungiyanci ko ɗaiɗaiku.
Na'am. Gaskiya ne. Maslaha na ɗaiɗaiku ma wani lokacin. Na'am.
To sai zamanto kenan mutane suna fahimtar muhimmancin haɗin kai a cikin wannan maslahar da ta haɗa su, kuma suna fahimtar abin nan cutarwan rashin haɗin kai a cikin wannan maslaha da ta haɗa su.
Na'am, na'am. A cikin wannan maslaha, na'am.
Duk lokacin da suka haɗa kansu suna ganin suna yin ƙarhi ne. Duk lokacin da kuma suka rarrabu suna ganin ana cin ƙarhinsu kuma ana cutansu.
Na'am. Suna ganin, na'am, na'am. Kuma abin da yake na wannan maslaha tasu da suka sa a gaba zai haƙaƙu ne a lokacin da aka haɗa kai.
Shi ne. To zai zamanto kenan su asasan su al'umma, ko da a ce misali ba wai sun yi karatu ba ne, ko da ba suna son su amfana da nassosi na addini ba ne, suna idrakin cewa haɗin kai yana da muhimmanci a duk majal ɗin da suka sa gaba, suna son ya zamanto sun cimma wani gurinsu ko sun cimma wani hadafinsu.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
To za ga cewa suna fahimtar muhimmancin haɗin kai. To balantana aka zo misali a musulunce, muna iya fahimta kan cewa haɗin kai kamar da muka yi bayani, haɗin kai a cikin musulunci ya yi yalwa fiye da duk wani haɗin kai cikin wasu al'amura na daban. Tsawon ya kasance haɗin kai ne akan asasin ƙasa ko akan asasin ƙabila ko akan asasin shine za ka samu haɗin kan musulunci yana da yalwa, wannan yalwa.
Na'am, na'am. Sasin wata ƙungiya. Na'am.
To saboda haka kuma ya yi shi muhimmanci. Sannan kuma irtibatan shi da makoma, in cewa shi ba kawai wannan duniya ba ne. Misali duk wani haɗin kai za ka samu iyaka abin duniya ne nan ga.
Gaskiya ne.
Masalih na duniya ne ta haɗa su, amma ba maganar lahira ake ba.
Mm. Mm.
Amma addinin haɗin kai na musulunci yana maganar duniya da lahira.
Mm. Mm. Duniya da lahira.
Saboda haka zai zamanto yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
To kaga kenan waɗanda suke son ya zamanto sun shiga ƙarƙashin wannan rahama, to hanya tana buɗe.
Mm. Na'am akramakumullah.
Kenan sai wanda yake duk wani musulmi yana iya yau a cikin zuciyar shi ya ji cewa ɗan uwan shi musulmi ɗan uwan shi ne har a zuciya.
Mm. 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 Mm.
Ba zai cuce shi ba, ba zai zalunce shi ba, ba zai yarda a haɗa kai da shi a cuce shi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan zai iya yawa zai iya haɗa kai da shi domin muwajahan maƙiyansu wanda yake shi bai bambanta tsakaninsu.
Kowane irin kuwa nau'in cutarwa ne misali. Mm. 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 Wanda yake ba musulmi ba misali.
Yawwa, kowa duk wani musulmi zai iya zamanto ya ji wannan shu'uri a cikin zuciyar shi.
Na'am.
Kuma wannan shine yake da irtibati da rahama na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am akramakumullah.
To wannan rahama wadda ita kuma a lokaci guda ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana cikin wannan ayar da muka gani.
Bi ni'mati ikhwana.
Kaga wanda ya nuna kenan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, haɗin kan ƴan uwantaka.
Na'am, na'am. Mm. Mm.
To kowa yana da dama ya zamanto ya iya jin wannan shu'urin tare da shi a cikin zuciyar shi, kuma yana da daman ya ƙi ji, kamar yadda da yawa yanzu wani yana ganin adawar da yake da ɗan uwan shi musulmi ya yi tsanani ma wanda ya kamata ya yi da wanda ya cancanta.
Ƙwarai. Mm. Na'am. Mm. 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 Kuma malam, wani lokacin abin takaici wani sai ya dinga ɗauka kamar addinin ne ma haka ya sa shi ya ganin.
Ka gani? Sai ya ɗauka addinin ma haka ya koyar, kuma yana shi ne ma hakikanin addini, kuma yana kiran ma sauran mutane ga irin wannan hanya su ɗauki irin wannan matakin da shi ya ɗauka.
Mm. Ya dinga ganin ma hakan shine ma addini. Su ma sa Mhm. Mm. Da ƙoƙarin ɗora mutane akan wannan manhajan.
Ka gani? To wannan matsala ne. To kuma duk shi ne abin da ya kamfama matsalolin musulunci kuma ya kasa warware su har yanzu.
Mm. Na'am.
To dole sai an koma ma asali, dole sai an koma ma koyarwa na addinin musulunci, ya zamanto an iya kaiwa ga nata'ij masu muhimmanci a wannan janibin.
Wal-iyazu billah. Mm. Masu muhimmanci. Na'am.
Saboda haka mutum ya amfani da hankalin shi kuma ya amfani da koyarwa na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da shari'ansu, kamar da shi yake bayanin Ayatullah Makarim.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am akramakumullah.
Sannan yake cewa mata mastafadu min hazir rahma wal mauhiba, duk lokacin da suka yi amfana da wannan rahama da wannan baiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna abwabal jannati was sa'ada ad-da'ima tuftah bi wujuhihim.
Mm. Na'am. Na'am akramakumullah. Mm.
A wannan lokacin ƙohohin aljanna da kuma sa'ada ta hal abada zai zamanto kenan an buɗe su ga waɗannan gabansu. Zai zamanto kenan ƙoha tana buɗe, ƙohan samun sa'ada na duniya da na lahira, haka nan kuma ƙohan samun aljanna shi ma zai zamanto yana buɗe.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Wa illa fala, in kuma ba haka ba to kenan idan mutum bai zaɓi wannan hanya ba kuma bai istifada da wannan rahama ɗin ba, to zai zamanto kenan ba zai ga wannan ba.
Na'am akramakumullah.
Kaga kenan akwai khutura sosan gaske ne.
Mm.
Mun ne samu kace yana da irtibati da masir ɗin mutum, yana da irtibati da makoman shi, wanda idan ya zamanto mutum ya tai akan hanyar da ba ita Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba ta rahama da kuma haɗin kai da ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, to zai zamanto kenan hanyar azaba ne ya kama.
Gaskiya ne. Mm. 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 Hanyar azaba ne. Na'am, tunda dai dama hanyoyin guda biyu ne.
Wal a'uzu billah. Shine.
In ko ka ɗauki wannan hanya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to wannan fa ni'ima. Ko kuma mutum ya ɗauki wata hanyar daban wadda Allah subhanahu wa ta'ala baya son ta.
Na'am. Sosai. In ka gani. Shine yake cewa inna hadha yake cewa wannan aya din wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min jannati wan nas ajma'in.
Mm. Mm.
Yake cewa inna hadha al-amr al-mahtum fihi shartun wahid.
Na'am.
Yace wannan al'amarin da Allah watan kalma Allah subhanahu wa ta'ala a nan wurin wadda ta cika na cewa sai ya cika jahannama da aljanna daga cikin aljanu da kuma mutane.
Mm. Na'am. Mm.
Wato wannan kalma din ba makawa sai ta haƙƙaƙa.
Na'am.
To ya za ta haƙƙaƙa? Za ta haƙƙaƙa ne jabran, ƙaharan, ƙasran.
Mm.
Dole sai ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta mutane sun kama hanyar wuta ta yanda zai zamanto ya cika wuta da su.
Mm. Mm. Ya cika wuta da su kamar yadda ya alƙawari misali.
Ko ko a'a shi mutumin shi kan kanshi zai je ya zaɓi hanya da za ta kai shi wannan ɓangaren.
Na'am. Mm. Na'am.
To ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da cewa sai ya cika ba shi ba yake nuna kenan shi ya tilasta su.
Mm. Don ya samu waɗanda za a cika ɗin da su.
A ilimin
Na'am.
Allah ta'ala ya san ba makawa akwai waɗanda za su zaɓi wannan hanya ɗin cikin ilimin shi.
Mm. A cikin iliminsa kenan. Na'am. Kuma da zaɓin kansu.
To saboda haka da zaɓin kansu.
Na'am.
Wannan kenan yake cewa wannan al'amari wanda yake ba makawa sai afku fihi shartun wahid.
Mm. Na'am akramakumullah.
Sharaɗi guda ne addakwai.
Na'am.
Wa huwa al-khuruj min da'irati rahmatillah. Idan Mutum ya hita ƙarshen da'ira ta rahama ta Allah subhanahu wata'ala, to zai zamanto kenan zai je cikin wancan alƙawalin da Allah subhanahu wata'ala ya magana na shiga jahannama.
Na'am, akramakumullah. Yana daga cikin waɗanda za a cika jahannama da su kenan, wal iyazu billah.
Yawa, sannan kuma yana da zaɓi ko ya shiga cikin ƙarƙashin wannan, ya shiga cikin wannan da'ira, ya shiga ƙarƙashin inuwa wannan rahaman, ko kuma ya hita, yana da zaɓi.
Na'am.
Nan wurin ba wanda ya tilasta shi, kuma Allah subhanahu shi da kanshi.
Shi da kanshi.
Haka nan kuma wattaqahqur an hidayatir rusul wal adilla min qibalihi wa bi hadha tartib. Haka nan kuma idan mutum ya zamanto kenan ya hita ƙarshen da'ira ta rahama ta Allah subhanahu wata'ala, sannan ya ja baya game da abin da ya shahi shari'a na annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzanni da kuma wanda suke nuni ya zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala, wanda suke daga Allah subhanahu wata'ala kenan, a'imma kenan da wasu yana annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
To da wannan tartibin zai zamanto kenan natijan wannan ne kenan ba makawa mutum shine da irada shi da zaɓin shi zai shiga wuta ko aljanna.
Na'am.
Amma ba wai kamar yadda wasu ke sun sawara kan cewa kawai dama haka Allah ta'ala ya halicci 'yan wuta 'yan wuta, ya halicci 'yan aljanna aljanna, saboda haka duk yanda ka yi sai ka tafi.
Ɗan aljanna ba, na'am.
Kuma suna fassara hadisai da yawa da irin wannan ma'anan.
Na'am.
Wasu hadisan hakikatan ba su inganta ba, ko zahirin aya, yawa kamar wannan aya da ka gani shine.
Ko kuma irin zahirin aya haka ko zahirin hadisi kamar ita wannan ayat ɗin dai in suka ɗauke ta a zahirinta kaga za ta ba da wannan ma'ana kenan.
To kaga wannan ɓangaren makaranta na Ahlul Bait, wannan Ayatollah Makarim ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait wanda suke suna raye a yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su, ƙara musu yawa,
Na'am, akramakallah. Alaihimus salam. Marji'i daga cikin maraji'ai ma na mazhabin Ahlul Bait alaihimus salam.
na'am, ƙara musu taufiki da kuma albarka na rayuwa
Ilahi ya Rab.
da sauran malaman baki ɗaya. To hakan akwai abin nan Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alaihi, ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wasalam, shi ma game da wannan aya din yayi bayani cikin tafsirin shi Al-Mizan.
Ilahi ya Rab. Na'am.
Kaga yana cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahid. Sannan yake cewa a game da wannan ya cewa la takhtalif fi sha'an ad-din al-hanif. Wato kenan idan Allah subhanahu wata'ala ya so zai sanya ita wannan al'umma ya zamanto, ita wasu mutane zamanto al'umma guda,
Na'am.
ta yanda kenan ba shi la takhtalif fi sha'an ad-din al-hanif, ba su zamanto sun samu saɓani ba. Wannan al'umma ba ta kasance ba ta samu saɓani, waɗannan mutane ba su kasance ba kenan sun saba a cikin sha'anin addini wanda yake al-hanif na gaskiya, da Allah ya so da zai iya haka.
A sha'anin addini ba. Na'am. Da Allah ya so kenan. Na'am.
Sai yake walakinahu hamala nas
Na'am.
tabi'atul ikhtiyar lil huda wad dalal. Sai dai ya ɗora mutane akan ya zamanto kenan ta bin ainihin watan zaɓi ɓangaren abin da ya shahi shari'a da kuma ɓangaren abin da ya shahi bata.
Na'am. Bata, na'am.
Wa qad fatarahum ala ma'rifatihi wa tauhidi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane akan asasan fitra ta sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Watan fitra na ɗan adam idan ba a gurɓata ta ba, ita kan kanta tana ita tashkisin Allah subhanahu wa ta'ala, ta san shi kuma ta kaɗaita shi.
Na'am.
Walakinnahum ikhtalafu fi din.
Na'am.
Sai dai su mutane abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi haka ba, saboda zai zamanto kenan an tilasta su kenan akan wannan abin. Amma duk da haka mutane zamanto kenan sun sa a cikin addini bagyan bainahum, saboda zalunci. Ɗaya daga cikin asbab ɗin ikhtilaf zalunci.
Na'am.
Zaluntan juna yana kawo rarrabuwa, ya zamanto kenan kowa ya nashi ɓangare.
Ƙwarai.
Wa ma'a zalika lam yu'jizullah, haka duk da haka nan kuma dai ba su gajiyar da Allah subhanahu wata'ala ba.
Na'am.
Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya maida su al'umma guda, zai iya yin haka nan, kuma su ba za su iya yin wani i'tiradi ba ko su hana afkuwan haka.
Na'am.
Yake cewa alama Tabatabai yana cewa wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna saba da juna, ce ai fi din, wato a cikin addini, wanda ya nuna ikhtilafi cikin addini, ba wancan ikhtilafi ba na bambancin halitta ko bambancin luga ko launi ko ɓangaren abin da ya shahi ƙwarewa a majal daban-daban, ba wannan ba, ikhtilafi a cikin addini.
Na'am, na'am. Na'am.
Ba su gushe ba kan illa ma rahima rabbuk. Sai ke cewa faqad rahimahum bi raf'il ikhtilaf fi amr din. Tan su waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma rahama, ya musu rahama ta hanyar ɗauke ikhtilafi a cikin addini. Amma al-ikhtilaf fi ghairi umuri din, amma ikhtilafi cikin al'amura wanda suke ba na addini ba.
Na'am.
Shi wannan falam yarfa'hu, a gani Allah ta'ala bai ɗauke wannan ikhtilafin. Wannan ikhtilafin akwai shi yana nan cikin al'amura wanda ke ba na addini ba, dole a samu ikhtilafi.
Na'am.
Hatta an ta'ifatil marhuma, hamma daga ainihin watan ita jama'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ce illa man rahima rabbuka, wadda Allah ta'ala ya ma rahama.
Na'am.
Cikin su ma ana samun ikhtilafi cikin al'amura wanda suke ba na addini ba.
Na'am.
Saboda haka wannan ba ya kauce masa. Li'anna min ad-daruri lil mujtama al-insani بحسب اختلاف المقاصد والأعمال أن تختلف الاستعدادات البدنية والروحية. Saboda daruri ne sosai a mujtama ɗan adam ya zamanto kenan gwargwadon ikhtilafin da adda kwai tsakanin su, kowa yana da tashi manuha, kowa yana da nashi ayyuka.
Ruhiyya, na'am.
Lazim ne ya zamanto kenan istidad ɗin su ma ɓangaren abin da ya shahi jiki da ɓangaren abin da ya shahi ruhi ya zamanto shi ma ya bambanta.
Na'am. Ya bambanta, na'am. Wato malam shi ma Allama Tabatabai muna iya fuskantar kamar shi ma yana akan irin wancan ra'ayin na
Kenan shigen yawa shi Makarim, shi ya zamanto ya bi wannan ra'ayi na Allama Tabatabai, kusan saboda ya gabace shi Allama Tabatabai.
Sheikh Makarim Shirazi. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka ke cewa
Shi ma dai ba magana ne akan cewa saɓani a cikin addini ba.
yawa shi wannan saɓani a cikin al'amura wanda suke ba na addini ba, wannan yana afkuwa.
Na'am, cewa na'am, na'am. Yana afkuwa, na'am. Kamar yadda yake a fili gashi nan.
Hamma cikin waɗanda Allah ta'ala ya ma rahama, ma wasila ne na ainihin watan ci gaban al'umma da kuma ci gaban mujtama.
Gaskiya ne. Na'am. Wannan saɓanin da yake a tsakaninsu.
Yawa ko ma misali aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ɓangaren abin da ya shahi saɓanin halshe da kuma launi.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai. Kamar yadda dai kuka ba da misali a wancan cewa za a ga al'umma in ta haɗu, wancan likita ne, wannan malami ne, wannan manomi ne da sauransu.
Yawa, na'am,
Kowanne dai ya sassaɓa.
sosai
To wannan kuma bambancin da yake a tsakaninsu shine yake sabbaba musu ci gaba da kuma samun rahama ma a tsakaninsu ɗin.
shi ne sosan gaske. Yawa, to a nan wurin ana iya ɗabbaka wannan makula na cewa ikhtilaf ummati rahama a nan wurin ana iya ɗabbaka.
Na'am.
Kan cewa wannan ikhtilafin rahama ne tsakanin su, saboda kowa ana taimakekeniya, kowa da abin da ya iya ya zo da shi a mujtama kuma ya amfanar da mujtama.
Kowa yana gaskiya ne.
Wannan rahama ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko shigan hadisin da ake rawaitowa daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ma'anan ikhtilafi yana nufin ikhtilafi ne na zuwa yawa,
Gaskiya ne. Maimakon ya zama duk abu ɗaya ne. Na'am. Maimakon ya zama duk abu ɗaya ne mutane suke a kai misali.
shi ne
Babu wani bambanci a tsakaninsu.
sosan gaske. Kamar yanzu misali za mu ba da ko a sha'aninmu misali na ɗalibai.
Na'am, akramakumullah.
Misali za ka iya samun ɗalibai na wata ƙasa sun zo karatu misali, kuma suna da yawa masha Allah.
Na'am, na'am, akramakumullah.
To zai zamanto wannan ɗaliban suna buƙatan su zaɓi takhasusat daban-daban, saboda idan suka koma ƙasashensu ya zamanto sun amfani al'ummarsu a ɓangarori daban-daban.
Gaskiya ne, akramakumullah.
To da ce misali za su karanci abu guda ne su duka, zai zamanto kenan fa'idan su kaɗan ne.
Kaɗan ne, gaskiya ne.
To kaga kenan shi wannan irin wannan ikhtilafin ya zamanto an samu shi ikhtilafi na tanawwu, suna cewa tsakanin bambanci tsakanin ikhtilaf da kuma khilaf.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Mun samu fursa za mu zo bayani akan shi. Suna cewa shi ikhtilafi wanda yake na tanawwu'i abu ne wanda yake matlub, ana son shi kuma wani lokaci a cikin addini, musamman ɓangaren abin da ya shafi bahasin qira'at,
Na'am malam. Na'am, akramakumullah.
babu wani ja a kan shi kan cewa baya da wani matsala, sannan kuma wani bai taɓa ganin matsalan wani ba akan wannan ko ya ga laifin shi akan wannan. Amma ikhtilafi wanda ya zamanto ikhtilafi na tadad, wato ikhtilafi na kishiyantan juna, ta yanda zai zamanto kenan ba inda za a haɗu, dole kawai rabuwa ne za a yi, irin wannan ikhtilafi mazmum ne. A gani.
Na'am.
To saboda haka zai zamanto shi hadisin Imam Sadiq alaihi salam wanda wani ya taɓa zuwa da wannan makula kan cewa suna cewa ikhtilaf ummati rahma, ya ishara kan cewa ba wancan ikhtilafi ba ake nuhi na ainihin watan cikin addini, saboda shi bai iya zamantowa rahama.
Cikin addini ba, na'am.
Yana nuhin ikhtilafi ya zamanto kenan suna zuwa daga wani gari zuwa wani gari, daga wannan malamin zuwa wannan malamin, suna neman ilimi.
Na'am, na'am, na'am.
Yana ishara da wannan aya din, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Cha ishara ne zuwa ga wannan, amma ba yana nuna ikhtilafi ba wanda zai kawo ainihin watan rarrabuwa ba.
Na'am, akramakumullah.
Saboda yan wurin yana cewa walidhalika khalaqahum, shi alama Tabatabai yana cewa faqad khalaqahum lirrahma.
Na'am, akramakumullah.
Allah ta'ala ya halicci mutane saboda rahama, kaga ba wai saboda su saba ba. Kamar da wasu suke ganin cewa ya halicce su ne don su saba. Walizalika khalaqahum ai saboda wannan ikhtilafin.
Na'am.
Hali ba zai zama ya ba da ma'ana saboda wannan rahama ne. Wato Allah ta'ala mai rahama ne, kuma saboda ya rahamshe su ya halicce su, kuma ya gaya musu ya bayyana musu hanyar da za su bi su samu wannan rahama din.
Na'am.
Saboda haka idan su suka yi ta ƙarƙashin wannan hanya din, to zai zamanto akan zaɓin kansu ne, babu wani wanda ya tilasta su.
Na'am.
Hakanan idan sun bi wannan rahama din kan zaɓin kansu ne, ba wanda ya tilasta su. Kuma da wannan ne zai zamanto kenan sakamako na aljanna ko na wuta zai zamanto yayi ma'ana.
Na'am, akramakumullah.
Walakin alladhina zalamu, ya ce sai dai wanda suka yi zalunci, ikhtalafu baghyan bainahum, sun yi saɓani da zalunci tsakaninsu da kuma ƙetare iyaka. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala fakama anna Allah ma kana liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun.
Na'am.
Kamar da Allah subhanahu wataala shi bai kasance ba mai hallakar da mutanen alƙarya alhali mutanenta suna aiki na nagarta. To kamar haka nan ne kazalik, haka nan ne kuma ma kana liyakhluqahum liyabghu fil ard wa yufsidu fiha.
Na'am.
Allah ta'ala bai kasance ba zai halicci mutane kawai don su zo su yi zalunci a cikin doron ƙasa, don su zo su yi fasadi a cikin doron ƙasa. Allah ta'ala bai halicci mutane don wannan ba. Wa yasfiqu dima shine su zubar da jina ne, ba don wannan fa yuhlika akan wannan asasin zamanto kuma ya halakar da su.
Don su zo su yi ta yaƙe-yaƙe. Na'am. Na'am.
To badalan an yusabbihu bihamdihi wa yuqaddisu lahu, wato kenan a maimakon ya zamanto kenan sun yi tasbihi, sun gode ma Allah subhanahu wata'ala, sun tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka kenan fallazi minhu rahma wallazi minhum zulmun, abin da yake daga Allah subhanahu wata'ala rahama ne, abin da kuma yake daga su mutane zalunci ne. Watan wannan ainihin watan rahama na Allah subhanahu wata'ala da ya kira su zuwa gare shi, da kuma rashin hallakar da su ba tare da haƙƙi ba, ba tare da laifi ba, to wannan duk yana shiga cikin rahama na Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am.
Amma su kuma rashin iltizami da rahama Allah subhanahu wata'ala, da shiga cikin rahama Allah subhanahu wata'ala, da kuma yin zalunci da ƙetare iyaka, wannan zalunci ne ɓangaren ɗan adam.
Na'am.
Saboda haka kenan zai zamanto a nan wurin watammat kalimatu rabbika ay haqqat wa akhazat misdaquha. A gani ta nan wani zamanto kenan wa akhazat misdaqaha la'amla'anna jahannama min al-jannati wan nas ajma'in bima zalamu wa kanu ya'tadun. Saboda akan asasan zaluncin da suka yi da kuma ainihin watan ƙetare iyakan da suke yi, wa bima ikhtalafu fil haqq, da kuma ikhtilafin da suka yi cikin gaskiya, min ba'di ma ja'atuhum, bayan ainihin watan ita gaskiya din ta zo musu, kuma bayan hujjoji sun zo musu, bagayan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan tafsirin zai zamanto ga wannan ayoyi tafsiri ne wanda yake ma'aqul, hankali bai kore shi, kuma shine daidai da adalci da kuma hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Bai ƙwace wa mutane iradarsu da ikhtiyar ɗinsu, haka nan bai jingina ma Allah subhanahu wata'ala zalunci.
Gaskiya ne.
To irin wannan tafsirin za ka samu albarkacin ansa daga ainihin watan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Ta Ahlul Bait alaihimus salam. Na'am.
Malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam suke wannan bayanai.
Alaihimus salam. Na'am.
Amma abin a ce mu koma ɓangaren abin, muna da lokaci ne?
Wato eh to kusan lokacin yayi da za mu je hutu insha Allah.
To insha Allah to.
Minti ɗaya ne ya rage insha Allah.
To ba damuwa insha Allah.
To malam, insha Allah in mun dawo ɗin ya zama sai a ɗora akramakumullah.
Okay. To khair insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, muna cikin wannan shiri namu na Magada Annabawa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, wanda kuma idan mun dawo lokaci ne da ku masu kallo za ku iya yin musharaka a cikin wannan shiri ta fuskar kira ko kuma turo da saƙo A cikin lambobin da aka saba kira ko kuma turo da saƙo. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kamar yadda kuka sani, wannan lokaci ne da za ku iya ku yi kira, ku yi tambaya a cikin wannan shirin ko kuma ku turo da saƙo kamar yadda kuka saba. To akarmakumullahu, kafin mu koma kai tsaye akwai wani saƙo da wani bawan Allah yake cewa, Assalamu alaikum, don Allah ina so a rinka tura min karatun Malam Ibrahim Abdallah.
Na'am.
Da fatan za a taimaka, Allah ya ƙara muku kariya da ɗaukaka. To wannan saƙon za a iya cewa bai shafi wannan program ɗin namu ba kenan, insha Allahu ta'ala.
Masha Allah.
To da fatan masu kula za su lura da wannan ɓangaren insha Allahu ta'ala.
Insha Allah.
To akarmakumullahu, muna iya koma, sai dai malam kafin mu koma ko kafin mu samu kira, akwai wani la'alla tsokaci da nake da shi a wato abin da ya gabata kafin mu tafi hutu.
Na'am. Na'am.
Bayanai da kuka yi mana akan cewa wannan ayoyi da kuma maganganu na malamai da kuka karanto na cewa wannan aya tana magana ne akan wato haɗin kai. Tana ba wannan saɓani take nufi da shi a cikin addini ba. Saɓani ne dai kawai na rayuwa ko wanda yake misali na halitta ko kuma na bambancin fifiko tsakanin al'umma haka, kamar yadda dai kuka yi bayanai. To malam, kenan za mu iya fuskantar cewa zaman lafiya na ita wannan aya ɗin ko kuma addini ɗin shine ya zama wannan ma'ana ɗin kenan, an fassara shi da wannan ma'anan cewa saɓani ne wanda yake wato na takwini, ba saɓani ba ne ba wanda yake na addini haka. Za mu iya fuskanta haka kenan akarmakumullah. Tunda idan aka ce an fassara ayar da ma'anar saɓani na addini, to kaga tambayoyi da yawa za su biyo baya. Akwai kuma mas'aloli da yawa za su zo wanda watakila har shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin shi ma wasu tambayoyin za su tafi zuwa gare shi na cewa kamar ko akwai zalunci da wasu abubuwa makamantan wannan.
Na'am. Kamar mu ayoyin da muka yi bayani kansu idan za ku iya tunawa, wanda sun yi bayani game da abin da ya shahi ainihin watan khilaf,
Na'am. Na'am akramakumullah. Mhm.
ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafi, kamar ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafatul kauniyya ko ɓangaren abin da ya shahi
Na'am, na'am. Mm.
ikhtilafi na harsunan mutane ko launinsu ko abin da ya kama da haka.
Mm. Mm.
Shi wannan ikhtilafi la mahalatan sai ya afku.
Mm. Na'am, na'am akramakumullah.
Ko kuma ikhtilafi na ilimi ko na fikira ko na fahimta ko na ƙwarewa a wani majal, shi wannan ba makawa sai ya afku, kuma lazim ne ma, tabi'i ne sosan gaske.
Mm. Na'am. Ko na ƙabila misali, ko na harshe ko na waye da sauransu. Mhm.
Amma shi ikhtilafi cikin addini shine aka ce in ya afku to kada ya zamanto an ɗora ma Allah subhanahu wa ta'ala a ce haka Allah ya ƙaddara.
Mhm. Mhm.
Kamar Allah ta'ala ya ƙaddara ikhtilafi ma mutane saboda su je wuta.
Mhm. Na'am.
Asalin bahasin kenan da muke ishara kan shi.
Mm. Na'am akramakumullah.
Shine ya shi Allama Tabatabai a tafsir ya bayyana kan cewa wala yazaluna mukhtalifin, sai ce fid din, cikin addinin.
Mhm. Mhm.
Watan kenan ba makawa sai an samu ikhtilafi cikin addini. Amma shi wannan ikhtilafin da aka samu cikin addini, wane ne musabbabin shi?
Mm.
Nan ne bahasin yake.
Na'am.
Shin Allah ne ya tilasta mutane su saba don ya cika wutan jahannama da su,
Mhm. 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 Na'am.
ko kuma mutane su da kansu akan asasin iradansu da ikhtiyar ɗinsu suka zaɓi wannan hanya na rarraba suka cancanci shiga wuta?
Mm. Iradansu ne. Na'am. Mhm. Na'am. A nan bahasin yake kenan.
Nan ne bahasin yake.
Amma dama saɓanin shi ma a cikin addinin a wajen Allama Tabatabai ya ce la mahalata akwai shi, zaunannen abu ne.
A cikin addini ana samun shi la mahalata, ana samun shi, akwai shi.
Na'am.
An samu misali Yahudanci, Nasaranci, cikin addinin ma, cikin addini guda ana samun firak daban-daban.
Mhm. Mm. Na'am, na'am.
To amma menene illa kuma sabab na wannan ikhtilafi?
Mm. Mm. Na'am.
Allah ne ya kaddara shi dole sai an yi shi don ya sa mutane wuta, ko kuma a'a su mutane ne da kansu kan zaɓin su?
Mm. Mm. A kankin kansu ne. Na'am.
Shine bahasin da muka yana irtibati da irada da kuma ikhtiyar na shi mutum.
Na'am.
To kuma wannan walizalika khalaqahum, ya halicce su ne don su yi ikhtilafi ko kuma ya halicce su ne don su samu rahama.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
A gani shine yake cewa ɓangaren abin da ya shahi faqad khalaqahum lirrahma, ya halicce su ne saboda su samu rahama.
Mm. Mm. Saboda su samu rahama. Na'am.
Wannan rahama kuma ƙarƙashin inuwan haɗin kai cikin addini, ƙarƙashin da'iran haɗin kai na addini ake samunta.
Mm. Mm. Na'am.
Idan an rarraba ba za a same ta ba.
Yanzu wanda suka yi ikhtilafi cikin addini suka rarraba da ikhtiyarin kansu, su da kansu ne suka hana ma kansu wannan rahama din, bai da irtibati da Allah subhanahu wataala.
Na'am akramakumullah. Mm. Mhm. Na'am.
Kenan a nan wurin irin wannan tafsirin shine muka yi bayani kan cewa albarkacin riƙo da koyarwa na Ahlul Bait alaihi wassalam aka samu wannan fahimta, wanda bai kore ma shi mutum iradar shi ba da ikhtiyar ɗin shi, a lokaci guda kuma bai ɗora ma Allah subhanahu wataala zalunci ba.
Mm. Alaihi salam. Na'am. Mm. Na'am.
Sai zamanto kenan ma'ana ta hita ta aya, kuma zai zamanto mutum ya yi gamsuwa, ya kama hankali.
Mm. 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 Ya fi na'am. Kuma ayat ta fi zama lafiya.
To amma shi ne.
Na'am.
To amma in aka koma ɓangaren abin da ya shahe, don da mu misali muna bahasi ne game da abin da ya shahe haɗin kan musulmi, amma kuma lazim ya zamanto mun ishara wani lokaci da wasu abubuwa wanda kuma suna iya kawo ɓaraka cikin musulmi, musamman ɓangaren abin da ya shahe fahimtar shi wannan addini ɗin, musamman fahimtar shi Alkur'ani, fahimtar tafsirin Alkur'ani.
Mm. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Mm. Na'am akramakumullah.
Yanzu wannan aya wani zai iya zamanto ya dogara da ita, ya ce ai dama sai ikhtilafi bayan da aka yi haka Allah ya kaddara, kuma ya ringa ruruta al'amarin ikhtilafi, kuma na ganin cewa ta zama mai hujja.
Mm. Mm, gaskiya ne. Na'am, na'am. Mm, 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 mm. Ta zama mai hujja na cewa ai ba wani abu ba ne ba.
To amma ma'al asaf in ka koma ga wasu tafasir ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna, kana iya ka fahimci akwai maganganun shigen haka nan
Mm. Na'am. Mhm.
wanda suna jingina ma Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara wannan.
Mm. Shi ya ƙaddara a rarrabu ɗin.
Shi ne. To kaga wannan nan ne da kwai matsala.
Na'am.
Zai zamanto kenan wanda ya ɗauki irin wannan tunanin ko irin wannan karantarwa ɗin, zai zamanto
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Irin wannan kaga malam ko ana kiran shi a zo a haɗa kai zai ce to ai bai zama wajibi ba saboda ga aya tana magana akan cewa dama za a rabu.
yana da matsala. Shi ne.
Allah da kanshi ma ya ce za a rabu misali.
Ka gani?
Mm.
To kamar zuwa akwai tafsiri na ɓangaren makaranta ta Ibn Taymiyyah.
Na'am akramakumullah.
Tafsiri ne mukhtasar, at-tafsirul muyassar, wanda wasu majmu'a daga cikin ainihin watan ƙwararrun malamai nasu na tafsiri suka haɗu suka rubuta.
Mm. Na'am. Na'am.
Kenan ɓangaren abin da ya shahi kima na ilimi, tafsiri ne mu'tabar a gunsu.
Mm.
Fassara wannan aya ɗin cikin Suratul Hud ta 118 sun ga abin da suke cewa da mata ta 119.
Na'am akramakumullah. Mhm.
Suna cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa kulluhum jama'atin wahida. Cewa su da Allah subhanahu wata'ala da ya so da ya sanya mutane dukkansu sun zamanto kenan wata jama'a, watan kenan jama'a guda ɗaya, ala dinin wahid, akan addini guda, wa huwa dinul Islam, shine addinin musulunci.
Mm. Guda ɗaya. Mm. Na'am. Mm.
Watan Allah ta'ala kenan da ya so zai zamanto kenan addinin musulunci nan da ya ce inna dina inda lahil islam, shi dai ne zai zamanto kenan kowa ya tai akan shi.
Mm. Inda Allah islam. Na'am.
Walakinahu subhanahu lam yasha zalik, cewa sai dai shi Allah subhanahu wata'ala bai so haka nan ba.
Mm. Mm.
Fala yazalu nas mukhtalifina fi adyanihim, saboda haka mutane ba su gushe ba suna saba a cikin addinan su, wato aka samu addinai daban-daban.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah.
Sai ce wa zalika muqtada hikmatuhu, ce wannan kuma shine abin da hikimar Allah subhanahu wata'ala take hukuntawa kenan.
Mm. Na'am. Ya ƙaddara musu saɓawa kenan.
Shine
Na'am.
kaga irin wannan fassara zai zamanto kenan ya sa kan cewa shi kan kanshi sassaɓawan a cikin addini watan kenan yana daga cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm. Mm.
Musamman hikiman da adda ko ciki ba.
Na'am. To kuma malam
In Allah ta'ala ya hana mutane wani abu kuma a ce wannan abin akwai hikima cikin shi.
Mm. Gaskiya ne malam. Kuma banda haka ma malam.
Allah ta'ala ya ce zai cika jahannama akan asasan wanda ya aikata wannan aiki, kuma a ce wannan ce hikima ta Allah subhanahu wata'ala.
Mm. A ce hikima ne wannan. Kuma banda haka malam, to kuma ayoyi waɗanda suke masu yawa da kuka yi mana bayani a kansu a cikin zamammakin da suka gabata. Su kuma wane mahalli za a sa su kenan? Wanda suke magana akan cewa lallai a haɗa kai, wasu ma suke nuni da cewa wajibi ne haɗa kan al'umma ɗin. To kaga kenan a wannan fassara kenan zai zama sun ruguje waɗancan ayoyin kenan.
Shi ne zai zamanto kenan wannan abu
Wanda ayoyi ne ma masu yawa waɗancan.
sosan gaske.
Mm.
To ka gani kila sun ɗauka ikhtilafin na wanda muka ishara kan shi ne na kauniya, ikhtilafin mutane ko ikhtilafin halittansu, ko ikhtilafin launinsu ko halishansu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan yana iya shiga cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wanda yake nuna ilimin Allah subhanahu wata'ala da hikiman shi, ya halicci mutane daban-daban kuma suna fahimtar juna, suna mu'amala da junansu, kuma suna amfana da wannan saɓanin da adda kwai tsakaninsu a ilmance, a fikirance da sauransu da sauransu.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Kenan abin suke cewa law sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa kullahum jama'atan wahida ala dinin wahid wa huwa dinul islam, walakinahu subhanahu lam yasha dhalik.
Mm. Mm.
Saboda haka fala yazalu an-nas mukhtalifin fi adyanihim wa dhalika muqtada hikmatihi. Wannan aya ta 118.
Mm.
Ta 119 ta illa ma rahima rabbuk fa amanu wattaba'u rusulah.
Na'am. Mm. Mm.
Sai dai wanda ubangijin kai ma rahama, su wannan suka iman da Allah subhanahu wata'ala kuma suka bi manzanni.
Mm.
To fa innahum la yakhtalifuna fi tauhidillah, su wannan ba su yi saɓani ba cikin tauhidi.
Mm.
Wa ma ja'at bihi rusul min indillah, haka nan ba su yi saɓani ba cikin abin da manzanni suka zo da shi daga gun Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Suka zo da shi. Na'am.
Saboda haka wa qad iktadat hikmatuhu subhanahu wata'ala annahu khalaqahum mukhtalifin. Kuma hukunci kuma Allah subhanahu wata'ala ta hukunta cewa ya halicce su suna masu saba da junansu.
Mm.
Fariqun shaqi wa fariqun sa'id. Wasu shaƙiyai ne, wasu masu rabo ne.
Mm. Na'am.
To kaga kenan a nan wurin zai zamanto me kenan? Zai zamanto kaman Allah subhanahu wata'ala ne ya halicci wasu jama'a zamanto su shaƙiyai ne, kuma a lokaci guda ya halicci wasu zamanto su masu rabo ne.
Mm. Mm. Masu rabo ne.
Sannan sai suke cewa wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ai duk wani da kake gani to Allah ta'ala ya sauƙaƙa mai ne akan asasin abin da aka halicce shi saboda shi.
Mm. Mm. Na'am. To.
Saboda haka kenan da Allah ta'ala ya halicce ka, kaddara ya halicce ka ɗan wuta, haka za ka tai akan shi.
Mm.
Haka nan wanda aka kaddara ɗan aljanna ne, shi kuma haka aka sauƙaƙe masa hanyarsa, haka zai tai akan shi.
Mm. Mm.
Sannan wa bihaza ya tahaqqaq wa'du rabbik fi qada'ihi wa qadrihi.
Na'am.
Kaga yana da irtibati da bahasin qada da qadar. Cewa ta haka ne yake haƙaƙuwa, wanda ba san ta ya akan asasin fahimtansu.
Mm. Mm.
Ta haka ne yake haƙaƙuwa alƙawalin Ubangiji cikin abin da ya hukunta da abin da ya kaddara.
Mm. Mm.
Annahu subhanahu, kan cewa shi Allah subhanahu wata'ala sayamla'u jahannama min aljinni wal ins allazina taba'u iblis wa jundahu wa lam yahtadu lil iman.
Mm. Mm.
Wato waɗanda
Mm.
daga cikin aljanu da mutane wanda suka bi hanyar Iblis da rundunansa, sannan kuma ba su shirbe zuwa ga ainihin watan imani.
Wanda suka bi tafarkin shaiɗan. Na'am. Mm.
To ta haka alƙawalin Allah ta'ala zai cika.
Mm. To fa.
Watan alƙawalin Allah subhanahu wata'ala zai cika ta hanyar ya ƙaddara dole wasu sai sun tafi jahannama, za su bi Iblis da rundunan shi su kauce ma hanyar imani, haka ya ƙaddara.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wannan shine hikima.
Na'am.
Ta yaya?
Mm. Ta yaya? Lallai dai kam akwai abin nan.
Ka gani? To wannan zai zamanto kenan wanda zai karanci irin wannan tafsiri ba zai zamanto kenan zai kasa tantance daur ɗin shi mutum cikin wannan al'amarin.
Mm.
Yana da daur ko bai da daur, shi majbur ne ko kuma kawai shi an ainihin watan ƙaddara masa, an tilasta shi akan cewa kawai shi ne mutum ba zai kasa gane ba.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm. An tilasta shi ne? Na'am, ko kuma an ba shi zaɓi ne misali. Tunda akan asasin dai wannan tafsirin fassarar da suka yi, za mu fuskanci cewa kamar ɗan adam an tilasta shi ne akan ya zama ɗan aljanna ko kuma ya zama ɗan wuta.
Shi ne. Nuna. Sannan kuma shi ikhtilafin cikin addini ne, amma kuma yana daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma ba mutum bai iya fahimtar haka, an cewa ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai kaddara ma al'umma ikhtilafi sannan ya kai su wuta akan asasin shi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ma ce wai hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Shi mutum kenan akan wani asasi ya cancanci wannan azaba na jahannama.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Babu wani bayani.
Tunda idan an samu saɓani a cikin wannan, dole zai kasance dai akwai wata wato ƙungiya wanda take ita ce dai akan daidai misali.
Shi ne.
To ka ga kuma hakan ya zama hikima ne misali, kowanne ya ja nashi ya tafi shi kenan lafiya lau.
Shi misali wanda misali aka kaddara ma, wanda aka kaddara ma ya je aljanna, shi me ya cancanta a kaddara masa ya tai aljanna?
Ya je aljanna ko ya je wuta. Mm. Har ya zama aljanna. Na'am. Mm.
Wato ya zamanto shi bai ikhtilafi cikin addini. Da shi wanda kuma ya yi ikhtilafi a cikin addini aka kai shi jahannama akan wani asasi?
Mm. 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 Shi kuma a ce menene laifinsa misali?
Tunda dai bai da wani, shi bai da wani 'yanci cikin shi kuma bai da wani zaɓi a cikin shi.
Mm. Mm.
A gani?
Na'am. To kenan ka ga malam, kamar aiki ma da ake kenan zai zama kamar ba shi da wani ma'ana kenan. Aikin da bayi suke misali na abin da ya danganci ibada ko abin da ya danganci irin sabo, duk ba shi ne ma iyali ba kenan. Kawai dai wanda aka kaddara zai tafi wuta shine zai tafi.
Shi ne
Wanda aka kaddara ya tafi aljanna zai tafi.
ka gani?
Ko aikinsa mai kyau ne ko ba mai kyau ba misali.
Ka gani? Sai zamanto ma kenan akan mutum zai zamanto yana aikin banza ne.
Mm.
Kamar misali a farlanta wani Allah ta'ala ya kaddara masa shi aljanna zai ta yi, kawai yana ta ayyuka na alkhairi, ibadodi da sauransu.
Mm.
Amma ba za su amfane shi da komai ba. Kawai an kaddara masa misali shi wuta zai ta yi.
Mm. Na'am.
Ko da ya zo ya ta iltizami da ayyuka na aljanna ba zai amfane shi da wani abu.
Na 'yan aljanna. Da kiyaye duk wani abu na shari'a.
Yawwa. Shi kuma wancan wanda aka kaddara masa ɗan aljanna ne aka san wani.
Mm.
Don saɓon da zai ba zai cutar da shi ba.
Mm.
A gani? To wannan akwai matsala gaskiya.
Akwai matsala gaskiya. Sai ka ga hankali dai ya kasa ɗaukar wato wannan fahimta.
Shi ne.
Ya kasa gane ina hikima take
Shi ne. To wannan duk akan asasin irin waɗannan bayanan suna taimakawa wurin ainihin waton shajja'a wannan ɓangare na cewa kawai wannan saɓanin ya riga ya afku kuma haka dama Allah ya ƙaddara.
da kuma ina aka dosa.
Saboda haka wani ya zo ya kira zuwa ga haɗin kan al'umma aikin banza ne, wannan bai da wani ma'ana saboda yana kira zuwa ga abin da bai haƙƙaƙuwa.
Na'am. Mm.
Kamar yanzu haka inda za ka iya jin wasu suna irin wannan bayani kan cewa kamar ba kana kira ne zuwa ga wani abu wanda ba zai taɓa yiwuwa ba saboda dama haka Allah ya ƙaddara, kuma ya ja maka wagga aya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ya ce haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so.
Mm. Mm. Ƙwarai. Ya mance da wa atasimu bi hablillahi jami'an kuma.
Ya gani shi ne. To akwai wani tafsiri shi ma na ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna, sai Jazairi shi ma, wato Jabir bin Musa bin Abdulkadir bin Jabir Abubakar Al-Jazairi, Aisaru Tafasir da Kalamin Ali al-Kabir.
Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
Shi ma kusan abin da ake faɗiwa ba da bambanci da kusan ittijahin su kenan na ainihin watan fahimta.
Na'am akramakumullah. Mm.
Wa qawluhu ta'ala walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida ay alal islam.
Mm.
To da Allah ta'ala ya ga dama zai sa su kenan ya halice su akan musulunci. Bi an khalaqa al-hidaya fi qulubihim, ya zamanto ya halicci shari'a a cikin zukatansu, wa sarafa anhum mawani, duk kuma abin da zai hana su su yi imani Allah ta'ala ya kawar da shi.
Mm. Na'am.
Da Allah ya so da haka zai yi wannan jabran zai zamanto na Ahlus sunna.
Mm. Shi ma wannan tafsiri ne na Ahlus Sunna ne wannan shi. Na'am, na'am.
Amma walamma lam yasha zalik, amma saboda bai so haka din ba kenan la yazaluna mukhtalifin.
Mm.
Kenan abin da yasa Allah ta'ala bai so haka ba saboda ba zai so ya tilasta su ba akan wani abu kuma ya zamanto ya hukunta su akan wannan abin.
Mm. Mm. Akan wannan abu ƙwarai.
Zai so kenan ya bar su akan ikhtiyar ɗinsu, ya zamanto duk abin da suka zaɓa akan zaɓin kansu ne.
Mhm.
Amma ya san cewa ba shakka wasu za su zaɓi hanyar rahama, wasu za su zaɓi hanyar jahannama.
Mm. Na'am.
Ba shakka cikin ilimin shi ya sani.
Mm. Mm. Na'am.
To saboda haka ta haka ne kuma alƙawalin shi ɗin zai cika.
Na'am akramakumullah.
Saboda haka kenan la yazaluna mukhtalifina ala adyanin shatta, ba su gushe ba kenan suna sabawa akan addinai daban-daban, min yahudiyatin wa nasraniyatin wa majusiyatin.
Mm.
A gani ko misali yahudanci ko nasaranci ko majusanci, mutane addinai ga sunan birjik aiko.
Mm. Mabambanta gaskiya ne.
Amma Allah ta'ala shi ne ya so haka kuma ya tilasta mutane akan haka, zaɓin kansu ne. Shi addinin da ya ce inna dina inda Allahil islam.
Mm. Gaskiya ne. Indallahi al-Islam. Na'am.
Sannan ma yake cewa wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Mm. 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 Min al-khasirin.
Saboda haka ma mutum zai yi wani addini ba addinin musulunci ba, ba karɓaɓɓe ba ne a gun Allah subhanahu wa ta'ala, mutum zai waye garin kiyama ya yi asara.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan yake cewa wa ahlud dinil wahid yakhtalifun.
Wal-iyazu billah.
Hakanan cikin ma'abuta addini guda ma suna saba da junansu ila tawa'ifin wa madhahibin mukhtalifa, zuwa ga ainihin wato ƙungiyoyi, ɓangarori da mazhabobi daban-daban.
Mm. Na'am.
A gani?
Saboda haka wannan la mahalatan zai afku, amma da zaɓin mutane.
Na'am.
Wa qawluhu illa man rahima rabbuk, ce faɗan Allah subhanahu wa ta'ala illa man rahima rabbuk ayyuhar rasul fa innahum la yakhtalifun.
Mm.
Watan kenan ya kai wannan manzo, waɗanda ubangijin ka yi ma rahama, su waɗannan ba su saɓawa tsakaninsu, ba su a cikin addini.
Mm.
Bal yu'minuna billah, su wannan suna yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, da manzonsa, wa ya'maluna bi ta'atihima, haka nan suna aiki da da'a ga Allah da manzo.
Mm.
Saboda haka fala furqata wala khilafa bainahum, babu wani rarrabuwa, haka nan kuma babu wani saɓani tsakanin su.
Na'am. Mm.
Dinuhum wahid, addinin su guda ne, wa amruhum wahid, kuma al'amarin su guda ne.
Mm.
To su ma wannan ba akan asasan jabar ba ne,
Guda ne. Na'am akramakumullah.
su ma akan asasan abin da suka zaɓa ne.
Mhm.
Wannan rahaman da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, rahama ce Allah ya halitta, ya mata da'ira, ya mata inuwa, kuma ya ce duk wanda yake da zaɓi yana iya zuwa ya zo ya shiga.
Mm. Shiga cikin wannan, na'am.
Kuma su suka zaɓi su shiga.
Mm.
Saboda haka suka samu wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai a'a dama ya halicce su ne don ya musu rahama, kuma ya halicce wasu don su rarrabu ya musu azaba.
Mm. Ya halicce su ba ne. Ya.
Ba haka al'amuran yake.
Mm. Na'am.
Sai cewa wa qawluhu walidhalika khalaqahum, ay wa ala dhalika khalaqahum.
Mm.
Ya ce to a nan wurin kaga akwai bambanci tsakanin tafasir da suka gabata.
Mm. Na'am akramakumullah.
Sai ya ce ai wa ala dhalika khalaqahum faminhum kafir wa minhum mu'min.
Mm. Na'am.
Akan wannan asasin ya halicce su kenan, cikin su akwai kafiri, akwai mumini.
Mm. Akwai mumini, na'am.
Wal kafiru shaqiyyun wal mu'minu sa'idun.
Na'am.
Kaga dun kana fahimtar cewa a nan wurin yana ishara ne kan cewa kan mutanen ba su da zaɓi.
Mm.
Haka Allah ta'ala ya halicce su, cikinsu akwai kafiri, cikinsu akwai mumini.
Mm. Akwai mumini, na'am.
Don bayyana yana ishara kan cewa akan asasin zaɓin su ne. Amma a ƙarshe ana fahimta haka wa qawluhu wa tammat kalimatu ay haqqat wa wajabat wa hiya la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in.
Mm. Mm. Ajma'in, na'am.
Sai ya ce walidha kana ikhtilafuhum, shi yasa ya zamanto kenan shi wannan ikhtilafin nasu muhayyan lahum, shine ainihin watan yake shirya, yake hayya su lidukhuli jahannam, don shiga jahannama, yake shirya da su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Shi yake shiryar da su zuwa wannan shiga.
Haisu qada Allahu ta'ala bimtila'i, saboda Allah ta'ala riga ya hukunta sai ya cika jahannama min aljinni wal ins ajma'in.
Mm. Na'am.
Fa huwa amrun la budda ka'inun, yake cewa wannan an al'amari ne wanda la budda sai ya afku, ba makawa sai ya afku.
Mm. Na'am.
Kenan a nan wurin yana nuna kenan duk wanda suka yi ikhtilafi suka hanya hayya ama kansu hanya zuwa shiga jahannama, amma kuma al'amarin da dama dole sai ya kasance, sai ya afku.
Mm.
Haka Allah ta'ala ya kaddara.
Na'am.
Shi ma ba tare da ya ishara ba kan cewa menene daurin shi mukallafa a nan wurin, yana da zaɓi ko bai da zaɓi.
Mm. Mm. Yana da zaɓi ko bai da zaɓi.
Amma kuma abin da ake fahimta kan cewa kawai baya da zaɓi cikin wannan bayan nasu. Kuma mutum zai bibiye tafasir ɗinsu daban-daban zai ga ababe wanda suke da ban mamaki sosan gaske, wanda shine
Na'am. Mm. Mm. Zai ga kusan duka akan wannan mabnan ne na cewa mukallafi ba shi da zaɓi na kankin kansa.
kawai. Domin kuma in ka tambaye su ya za Allah ta'ala zai haka, sai ya ce wai to kai mutum kai ne wa za ka tambayi Allah me yasa ya kaza. Shi Allah ta'ala ya halicci wannan al'umma ne, ya halicci mutane ne, ya halicci wannan duniya ne don ya jarrabe su.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma wannan jarrabawa akan asasin ikhtiyar, kowa yana da dama ya zaɓi abin da yake so.
Mm. Na'am.
Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Mm. Falyu'min wa man sha'a falyakfur. Na'am. To akramakumullah.
To wannan kenan a taƙaice, kamar lokaci yayi zai zamanto kenan bayanin ikhtilafi na ainihin watan al'umma akan asasin zaɓin kansu ne cikin addini.
Mm. Eh, kusan. Mm. Na'am akramakumullah. Mhm.
Kuma ba haka Allah ta'ala ya so ba. Allah ta'ala ya so su kasance abu guda, amma akan asasin zaɓin su.
Mm. Mm.
Sun da zaɓin su suka shiga cikin wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma da Allah ta'ala ya so ya haɗa su wuri guda, ya maida su abu guda, zai iya yi saboda yana da wannan ikon.
Mm. Mm. Yana da wannan iko, na'am.
Amma wannan zai zamanto ya sa ma ikhtiyar, kuma zai zamanto bai ba da ma'ana ɓangaren abin da ya shahe sakamako.
Mm. Na'am.
Saboda haka a taƙaice wannan aya da ma sauran ayoyin da suke shiga cikin wannan bayanin na ikhtilafi da kuma iftiraqi, shigan wannan bayani a taƙaice shine abin da yake tabbatarwa kan cewa mutum yana da zaɓi, Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi kuma ya ba shi zaɓi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala cikin ilimin shi dama ya san akwai wanda za su zaɓi hanyar ikhtilafi wanda zai kai su wuta.
Mm. Ko wanda zai na'am. Mm. Na'am. Malam wo.
Akwai wanda za su zaɓi hanyar ittihadi wanda zai kai su zuwa ga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Zai kai su. Na'am. Na'am malam. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam.
Wannan kenan a taƙaice insha Allah. Allah ta'ala ya amfana da mu, tabbatar da mu akan addininsa, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi malam. Amin ya rabbi malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya malam.
Ilahi amin, tare da ku insha Allah.
Muna godiya, akramakumullah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, lokaci yayi da za mu dakata a cikin wannan shiri sakamakon mun kawo ƙarshen lokaci. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.